Shi yasa ake son mutum in yana wa'azi, in kana wa'azi, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. In zaka kira mutane zuwa ga Allah, ka yi musu wa'azi da hikima da kuma wa'azi kyakkyawa. Ka zo ka iske 'yan shan giya suna shan giya, kana son su bar shan giyan nan. Ba zuwa ba za kai kawai daga zuwa ka kama tsanarsu, ka kama kyamarsu da sauransu. Zo kana zamna tare da su yau da gobe, kana ɗan jawo hankalinsu da sauransu, ba ka kafarta su ba ka ce ai daga yau in sun yi sallah, in dai suka sha wannan yau ko menene, to sai sun yi sallah 40 ne koko shekara 40 koko kwana 40 suna sallah, Allah bai karɓa ba. Ah, to mutum ya ga sai ya kwana 40 yana sallah ba a karɓa ba, to kenan bare ya ci gaba da ma tabargaza ko. Ai akwai hikima, akwai usulubi mai kyawu da za ka zo ka gaya mutum, ka jawo shi a hankali har ya bar shan giya. Tunda ai lokacin farkon musulunci giya kama a haramta ta ba haka kawai zama guda ba Allah ya zo ya haramta mutane shan giya. Sai da wasu suka fara shan giya suna zuwa suna barna a cikin karatun Alkur'ani a wajen sallah, sai aka ce to jama'a, duk wanda ya san ya sha giya to kai ya je ya sallah sai ya ta sake shi ya wartsake sannan ya je ya sallah. Kaga Allah ya taho da hikima sannu sannu, daga nan sannu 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 har aka kai aka hana su shan giya gaba ɗaya. To shi yasa wannan malami da ya yi wannan ba kaɓa ba dai, tunda haka Allah ya so, da ya yi wannan lamari sai aka sauke mai wuya. Wannan kuma ya ce to yanzu da Allah ko akwai wani malami wanda zan koma in je in nemi tuba wurin shi? To kaga yanzu kai kana jin tsoron ka gayi malam wane a ce ai wane ne ya gaye shi, tun daga mai sare kanun malamai ya taho. Shikenan sai aka ce mai to yanzu babu wani malami sai gari kaza, can ke da wani malami wanda za ka je wurin shi ka karɓi tuba a wurinsa. Wannan malamin sai wannan mai kashin mutane sai ɗaura surdi ga dabbar shi, ya ɗauki guzuri don zai tai a wancan garin inda zai je wajen wannan malami ya karɓi tuba. Shikenan ya tashi yana tafiya, ya kusa kaiwa garin ko kuma ya tafi dai yana tafiya, kamun ya kai garin sai Allah ya karɓi ran shi ya mutu. Shikenan zabaniya masu tsaron wutar jahannama sun kawo hari, su kuma masu tsaron aljanna sun kawo hari. Wannan yana wannan namu ne, wannan namu, kowa na son ya ja. Yan aljanna na son su ja su kai shi aljanna, yan wuta na son su ja su kai shi wuta. Sai Allah ya aiko wani mala'ika ya zama musu alƙali. Sai aka ce a ya aka yi ne, mene ne rigimar me kuke? Ce a wannan mutumin tun da ya tashi ba aikin da yake sai saban Allah, kashin mutane kawai yake yi. Yanzu ma malami ne ya cika da shi na 100. Yanzu ma ya zo nan watakila zai je wajen wani malami in ya gaya mai magana da bata mai bai ya ƙara 101 kenan. To shine ya zo yana tafiya ya mutu kan hanya gashi nan. Shine mala'ikun azaba sun taho za su ɗauka ga su can. Mu kuma mala'ikun rahama mun zo za mu ɗauka saboda ya taho da niyya ta ƙwarai zai tuba zuwa ga Allah, kenan namu ne. Sai mala'ikan na ya ce to ku tsaya a auna. Shi kenan sai ya samo abin awo, aka taka aka gani wancan garin da za a je, misali tafiya in aka ce kilo 20 ne tsakanin nan garin su zuwa wancan garin inda zai je ya karɓi tuba wajen malami. To ko da aka auna sai aka ga ya yi kilo 11, sauran shi kilo 9 ya shiga cikin wancan garin. Kenan tafiyar da ya yi ta fi yawa, tafiyar da ta mai saura ita ce ke kaɗan. Kenan ya yi kusa ga wancan garin na tuba ko? Kenan da wannan mala'ika ya auna sai ya ce to ku mala'ikun azaba sai ku yi haƙuri, wannan mutumin ɗan aljanna ne, na mala'ikun rahama ne, ku bar su su tai da abin saboda ya yi kusa ga wancan garin da ya tasamma. To ka diba da Allah. To shi yasa ake son duk abin da kake yi ma Allah ka kyautata mai zato. Allah ta'ala in kana kyautata mai zato, kar ka ga cewa ka taho kana ta roƙon Allah, kana ta roƙon Allah ya ma buɗi ko ya baka aikin yi ko ya baka kuɗin kashi ko ya baka gidan zama ko ya kai ka Makka, har yanzu abin ya ƙi yiwa, kaka ce wai mu Allah ko bai san da mu ko ya mance da mu. Wannan magana ba ta da kyau, magana ce ta shedan. Ka dage, Allah ta'ala yana son nacewa, ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi wannan abin.